Jama'a masoya Almasihu da kaunatattu cikin Kiristi, barkanku da warhaka, barkanku kuma da kasancewa tare da mu a yau cikin taron sujada. Ishaku Yohana ne daga NDTV News ta sashen Hausa ke ruwaito muku da labarunmu na yau. Ga takaitattun labarunmu kamar haka. Yau da yamma zumuncin ango za ta kasance ne da misalin ƙarfe 5 daidai. Muna ƙarfafa kowa da kowa fito da wuri don samun albarku daga wannan kwaisuwa. Mako da ya shige, mun yi tattaunawa akan magana mai salon shugabanci na demokradiyya. Sai ku sani da yamma bayan sujada za mu yi kwaisuwa ne akan magana mai take salon shugabanci na bi da ka'ida. Sai ku gayyaci abokai arziki da 'yan uwa domin samun wannan ilimi. Idan Allah ya kai mu rai da lafiya, ranar Laraba mai zuwa za mu yi sujadar tsakiyar mako. Bincike Littafi Mai Tsarki zai fara da ƙarfe 5 na yamma kamar yadda muka saba. Sai a yi ƙoƙari a fito banda makara domin samun waɗannan albarku. Sai kuma ana kira ga waɗanda suke jin Allah yana magana da su domin a sake mai haifuwarsu. A tuntuɓi Pastor Alhamdu Daniel domin samun karin bayani da kuma shirye-shiryen koyarwa. Ma'aurata, wannan naku ne, tunashewa ga dukan ma'aurata a ikkilisiya cewa akwai zumuncin ma'aurata da zai gudana ranar 29 ga wata, wato ranar Asabar mai zuwa da yamma ƙarfe 5 daidai. Ana kira domin ku fito cikin lokaci a kuma gayyaci wasu. To yanzu ga waɗanda suka zama kwamiti na ikkilisiya, ku kasa kunne domin wannan sanarwa. Idan aka tashi sujada akwai zama na gaggawa da za mu yi na dukan kwamiti. Kada a fasa kasancewa, a yi biyayya kuma. Yanzu kuma ga kungiyoyi da ranakun haɗuwarsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada ranar Lahadi kaɗai. Idan kana so ka haɗa kai da kungiyoyinmu, ƙofa na nan a buɗe. Bayan sujada a sami ɗaya daga cikinsu domin cikakkun bayani. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labaranmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a NDTV Hausa don sahihan labarai da sanarwa daga masujadan bada shaidu. Ku neme mu a NDVCVI Hausa a shafuka na yaɗa zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comment. To yanzu dai jama'ar Almasihu, da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin labaranmu na yau. Mu idar da sujada lafiya.